A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan dare, a wannan rana ta Ramadan, rana ta 22, muna muku barka da zuwa wannan shiri na lafiyar masu azumi ko domin lafiyar azumin ku, rayuwarku ko lafiyar ku a wannan gidan talabijin mai albarka a Africa TV 3. Muna ta bayani akan waɗansu abubuwan da za su taimaka wa mai azumi ya zama na azumi bai zo da wahalarwa ba da sauransu. To jiya mun yi bayani akan matsalolin da suke alaƙa da a loda abinci a kwanta a ta bacci. To yau za mu yi bayani akan fa'idar samun tsayuwan dare da salloli a madadin ko da mutum bai samu ya motsa jiki ba, su ma suna iya madadin exercise da ake yi a watan Ramadan. Na idan mutum ya aka sha ruwa, akan so mutum ya je ya bi sallar Ramadan a yi tarawihi raka'a ko 10 ko 20 daidai yadda ya sawwaka. In ma yana da iko cikin dare ya ƙara tashi a yayi raka'o'i daidai gwargwado, sallama biyu, amin, raka'a biyu sallama ɗaya, ya ta yi har inda ya kai watakila matuƙarsa, sannan ya yi wutiri ya je ya kwanta abin nan ya ci gaba da ibadarsa ta azumi. To a fa'idar wannan shine idan mutum yana sallah, tsayuwan da ake yi ta sallah ɗin kanta ita ma exercise ne, saboda jiki dole riƙe shi a tsayen ai ba ƙaramin aiki ba ne shi ma. Sannan a zo a yi ruku'u a ɗauki lokaci, a zo a ɗago daga ruku'u a yi sujjada a ɗauki lokaci, a ɗago a koma, wannan exercise ne sosai gagarumi. Kuma duk wannan motsa jikin zai taimakawa abinci ya samu inda ya cika tumbi ne ya yi dim, ya fita ya lallaba ya shiga hanji ya ci gaba a ci gaba da sarrafa shi. Kuma duk wanda suke suna zuwa sallar tarawihi, ko da a ce komai cin abincin da suka yi, in dai suka yi sallar tarawih, in dai ba bacci ya hana su tafiya ba, in aka gama sallar tarawih suka dawo za su ji su sawai, har ma suna so su dan samu wani abu su taba. To abin da ya kamata a wannan lokacin shine kar a samu lodin abinci kuma a ƙara, sai a samu abu mara nauyi, ɗan itace haka da ɗan ko juice ko wani abu ko tea a lallaba dan sha, wanda ba zai zama yayi nauyi ya sa watakila bacci ya zo ya hana mutum kuma tashi ya wani aiki, misali ko sallan dare ko wani abu ko sahur da sauransu ba. To idan aka yi wannan sallar tarawihi tana da fa'ida ƙwarai da gaske. Watakila ina ganin dalilin da ya sa ma kenan aka ce an sunnanta ta mutane su ƙoƙari su je sallar tarawihi, saboda idan mutum ya daɗe bai ci abinci ba, misali sai ya zo ya samu abinci, ya zo ya masa ci irin na al'ada da ake yi, mutum ya ji yunwa, a ci wannan, a ci wancan, a ci wancan, to ciki zai iya hargitsewa ya rikice, sai a rasa wanne ne ba wanne ne ba. In aka yi rashin sa'a ma ya ɓaci, a fara gudawa da zawo da sauransu. To idan mutum ya samu ya je sallar tarawihi, zai motsa jikin da zai taimaki hanji ya katse abincin daga cikin tumbi ya shigar da shi hanji, insha Allah sai a samu fa'ida da maslaha wanda ba za a samu problem na kumburin ciki da sauransu ba. To wannan kenan. To bayan wannan sai mu yi magana watakila akan nau'in abinci. Zan yi sake maimaita abin da ya kamata a ci. Kamar yadda na ta magana, ba a so a ci abinci da yawa, a kasa ciki kashi uku. In an kasa ciki kashi uku, ya zama kashi ɗaya ne za a ci abinci, a daure a haƙura. Saboda wani kawai sai ya zo shi ai breakfast, lunch, a soya kwai, a shaɗa shayi, a yi kunu, a yi ƙosai, a dafa shinkafa, a yi wane ne, kuma duk sai an ci. Wanda kuma kamar yadda ne ta bayani, shi jikin mutum duk abin da ka zuba masa wanda zai amfani da shi kawai zai ɗiba, ragowar zai bar shi a parking store. To parking store ɗin nan kuma za a je a mai da shi kitse, ya zo ya zama matsala a gare ka nan gaba, ya zo ya zama maka problem. Saboda haka ya kamata a yi hattara akan ciye-ciyen abinci da azumi. Na abin da na gaba da nake so mu magana, ko da a ce misali mutum bai samu ya yi tarawi din ba, ko kuma ya ma samu ya yi tarawi din, yana da kyau a ɗan yi tattaki, a taka a je tafiya haka misali, ko da zuwa masallaci mai ɗan tazara, a taka a je a dawo. To shi ma yana taimakawa jiki ya ware, kuma yana taimakawa bacci a samu a yi bacci isasshe. Sannan idan dare mutum ya ƙoƙari akalla ya samu baccin awa 6 in dai zai yiwu, in bai yiwuwa ya samu koda na awa 5, wanda idan misali sallar tarawih dai duk daɗewanta watakila za ta kai misalin ƙarfe 11 ana yi, ko 11 da shine na ga matuƙar sallar tarawih. In dai mutum ba kuma ya tafi hira ba, ya zo ya samu ya kwanta ya bacci daga 11 zuwa ƙarfe 4, baccin awa 5 ya ishe shi. Ya tashi ƙarfe 4 ya sahur, a sallar subahi. Inda so samu ne bai kamata a ce an koma bacci ba, saboda ana gudun wancan matsalar da ta faru na kumburin ciki da kuma cushewa abinci a ciki. To idan aka yi wannan, insha Allahu za a samu maslaha da mafita, kuma jiki zai samu ƙoshin lafiya. To masu kallon mu, za mu tsaya a nan, insha Allah za mu ɗora a shiri na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.